الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ‘yan uwa masu albarka a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 78, majalisun mu na 78. Idan ba manta ba muna littafin da ke bayani game da azumi, muna cikin littafin Kitabi Siyam, wato littafin da ke magana azumi da kuma hukunce-hukunce da suka shafi azumi na watan Ramadan da waninsa, wanda a yau za mu tashi kan wani babi wanda ke tattare da wasu hukunce-hukunce masu faɗi masu yawa, wanda ke gwada mana addinin musulunci yana da tsari da wasu bayanai wanda suke iya sa zuciya ta yi laushi, zuciyar ɗan adam ta kwanta. Duk lokacin da ɗan adam a ɗabi'ar da Allah ya yi mu gaba ɗaya mu mutane, ɗan adam baya so a ce bai iya abu ba. Ɗabi'a ce ta mu ‘yan adam, musulman cikinmu da ba musulmai ba, mazanmu da matanmu, ba ma so a ce bai iya ba. Kullum abin da ake so mutum ya ga an yaba mashi, baya so a ce bai iya ba ko a kushe shi. To shi yasa sai aka zo da hanyar gyara. Lokacin da mutum ya aikata wani abu ko wasu abubuwa, sai a ce kayi kuskure, amma akwai hanyar gyara, akwai hanyar da zaka gyara wannan kuskuren da kai. In zunubi ka aikata, sai a ce to akwai tuba, akwai nadama. In kai nadama, ka tuba ka bar wannan abin da kake yi. In ba haka ba, azumi Allah subhanahu wataala shi ya shar'anta shi, ya ce mu. To kuma an san duk wanda zai azumi ba zai ci abinci ba, ba zai sha abin sha ba, ba zai kusanci iyali ba da rana, ma'ana da yini, sai da daddare. Wanda duk yake azumi ya san haka. To sai kuskure da tsautsayi ya sa mutum ya je ya sadu da iyali da rana, ko ya ci abinci da rana, ko ya sha abin sha da rana. To me ke hukuncinsa, menene kafararsa? Wanda ya ci abinci zai iya mantawa, wanda ya sha abin sha zai iya mantawa, amma mutum zai iya mantawa har ya gama saduwa da iyali yana azumi, a ce ya manta har sai da ya releasing ya gama sannan kuma ya tuno ya ce ya tuna. Ito akwai bayanai na malamai, duka za mu karanta, za mu ji insha Allah mai ke hukuncin haka. Da haka abin da ake so a rayuwarmu shine mai daidai, ba rikici ba. Addini baya buƙatar rikici, baya buƙatar rigima. Duk wani abu da zai zo da rigima ko rikici ba a san shi a addini. Ana neman maslaha ne, ana neman natija ne. A ƙasarmu Najeriya ƙasa ce mai albarka da Allah ya mana daraja, ya mana albarka. To kada mu yadda wasu matsaloli su faru a ƙasarmu wanda za su jefa mu cikin matsaloli, musamman mu a yankin arewa. A yankin arewa kada mu yadda da wasu matsaloli da wasu fitintunu da za a zo a kunno mana na rigingimu akan ƙabilanci, akan raba kawunan mu mu musulmai, Hausawa da Fulani, da muna tare muna bautawa Allah, muna kasuwanci tare, muna auratayya, muna harkokinmu na mu'amala, harkar noma, harkar kiwo, duka da Hausawa mu da Fulani dukkaninmu musulmai ne a dunkule. To kada wani abu ya zo ya raba kawunanmu, ko mu yadda da wasu mutane maƙiya musulunci waɗanda ba sa so su ga kawunanmu sun haɗu, ba sa buƙata su ga kawunanmu sun haɗu, suna buƙata a yi ta rigima, a yi ta zubar da jini. Wannan zubar da jinin laifi ne babba, Allah subhanahu wata'ala baya so, ba a so. Babban laifi ne mutum ya wayi gari ya zama ɗan ta'adda, ya ta kashe mutane.
To kada mu yadda da kabilancin da za a haɗa tsakaninmu, Hausawanmu da Fulaninmu, mu zo muna kashe kawunanmu, muna kashe junanmu, muna rigima da juna. Kar mu yadda da wannan. Haka kuma kada mu zo mu yadda da ta'addanci, wane ya zama ɗan ta'adda ya riƙa kashe mutane, ko wane ya zama shine informer ya riƙa ba da labarin sirri na mutanen da suke zaune a unguwa ne, a gari ne, a yanki ne, duk wata gudunmuwa da za ka kawo. Sannan in matsala irin wannan ta faru, sai a kalli wacce natija aka samu. Tsawon lokaci da ake ta rigingimu da ake ta faɗa, akwai maslaha da aka samu na sulhu da aka yi da duk wani yanki da zai kawo rigima ko tashin hankali. To wannan maslahar da aka bi ta sulhu ta ba wa yanki da dama zaman lafiya a arewa, yankin Kaduna, wasu sassa na Kaduna, wasu ɓangarori na Katsina da aka yi sulhu, duka wannan ya haifar da alkhairi. To shikenan sai abu wannan hanya. Idan kai kuma unguwarku faɗan daba ne, to duk wanda yake daba an san iyayensa, sai a kirawo iyayensa, shi ma wannan ai ɗa ne, haihuwarsa aka bai gagar kowa ba, sai a kama shi, sai a bi hanyoyin da za a ba a magance, sai mutane su zauna lafiya. To sannan sai a yi sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. In ba haka ba, ba wata ibada da zaka iya yi babu zaman lafiya. Duk abin da zaka zo ka yi babu zaman lafiya. To shi yasa sai musulunci ya zo da wannan tsari. Idan kai laifi, ka yi kuskure kenan, to wace hanya zaka bi wajen gyarawa? Ga hanyar da zaka bi. In babu gyara, to akwai matsala. Kuma in ka kula a ɗabi'a ma ta ɗan adam, in dai a nan duniyar ne, a lahira ne in ka je babu maganar gyara. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, duk abin da za ka yi a rayuwarka, ka yi iya ƙoƙarinka ka yi gaskiya, ka zama mai gaskiya, kuma kar ka yi zalunci, kar ka zalunci kowa, kar ka zama maƙaryaci, maha'inci, kar ka zama azzalimi, macuci, kar ka zama mai cin amana, kar ka zama mai kawo fitina. Duk abin da ka aikata a nan duniya, kana da damar da za ka iya gyara shi a yanzu, saboda kana rayuwa a duniya ne. A cikin masallaci yanzu muke karatun nan, akwai matsaloli da za su iya faruwa a cikin masallacin nan. Sai a kira wanda ya gina masallaci ko a kira injiniya sai ya gyara. In wasu matsaloli ne da suka shafi gini kenan, in wasu matsaloli da suka shafi wayari, akwai wanda suka yi wayar da masallaci, za a gina su gyara. Inda babu gyara, abin ba zai fada fa'ida ba, ko a gini ko a wayar. Haka kuma idan aka zo ko abinci ne aka yi shi bai daidai ba ko bai daɗi ba, sai a ce kai wannan sai dai a nemo kaza dan ya bada ma'ana daidai. Wannan abin da aka nemo aka sa abinci sunansa gyara. To yayi gyara. To wannan gyaran da aka yi shine masala. Inda ba gyara, abincin sai dai a zubar da shi ke. To duk abin da kai a ibada, in a sallah ne, in kai ba daidai ba, za a ce wannan ba daidai kai ba, amma akwai hanyar da ake gyara. Da haka yanzu ga hanyar da za a bi a gyara. Aikata kaza da yin kaza, shikenan ka gyara, shikenan magana ta ƙare. Idan azumi ne ma, to gashi mutum ne ya je ya sadu da matarsa da rana, bayan ko ya san saduwa da mace da rana da azumi laifi ne, kuma sai ya sadu da ita, to me ke hukunci? يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في كفارة من أفطر يوما من رمضان. الإمام ابن ماجه الله ya mishi rahama ya gafarta mishi ya ce babin da ya zo na kafarar wanda ya sha ko ya ci da rana a watan Ramadan, me ke kafarar zunubinsa, ma'ana wani gyara zai bi gyara wannan laifin da ya aikata. To wannan. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل، wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, Sai ya ce, halaktu, ya ma'aikin Allah, na halaka. Qala wa ma ahlakaka? Sai ce, me ya halaka ka? Me ya halaka ka? Qala waqa'tu ala imra'ati, ya ce na je na zake wa matata, na fada wa matata fi ramadana, a watan Ramadan. To kaga cewa akai kafaratu man afdara. To saboda me? Saboda saduwa da mace karya azumi ne, kamar ka ci ko ka sha ne. In ba haka ba, shi ba ci ba sha yi ba, cewa ya kawai qa'atu ala imra'ati, na fada na auka wa matata fi ramadana, fi ma'ana fi ramadana, fi nahari Ramadan. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai ma ki tsira da manci Allah su kara tabbata gare shi ya ce, a atiki raqba, a atiki raqabatan, ka je ka yanta wuyayi, ka yanta kuyanga. Qala la ajidu, ya ce ya ma'aikin Allah, ba zan iya samu, ai ba ni da dama da zan samu kuyanga. Qala sum shahrayn mutatabi'aini, to ka je kai azumi na wata guda biyu, wata biyu a jere. Qala la atiqu, ya ce ba zan iya ba. Qala at'im 60 miskinan, ya ce to ka ciyar da miskini 60. Qala la ajidu, ya ce ba zan iya ba. Qala ajlis, ya ce to ka zauna. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana manzon Allah wa kana bil mu'minina raufur rahim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina raufur rahim. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙaunar mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masoyin mu ne. Wajibin mu ne mu zanto masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masoyin mu ne, yana ƙaunar mu, yana tausaya mana. To mu ma dole ne mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama shari'a ta wajabta mana san shi. Dole ne mu so iyalan gidansa masu daraja da albarka. Dole ne mu so sahabbansa masu martaba da daraja. In ba haka ba, mutum ne ya zo yi laifi ba, laifi ya aikata. Amma a laifin nan da ya yi, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi ga laifin da ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kyare shi ba, bai hantare shi ba, bai zage shi ba, bai ci mutuncinsa ba. Ya ce to abin da ka aikata za ka je ka ‘yanta kuyaye, kuyanga za ka samu ka ‘yanta ta. Ya ce ya ma'aikin Allah, ai ba da damar da zan zo in samu kuyanga in ‘yanta ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, ka je ka yi azumi na wata 2. Ya ce ba zan iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fishi ba. Ya ce to shikenan, ka je ka ciyar da mutum 60. Ya ce ma'aikin Allah ba da dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tausayinsa da ƙaunarsa gare mu ya ce to zauna. Zauna. Mutumin nan ya zauna. Wani hukunci ne zai biyo kansa bai sani ba. Fa bainama huwa kadhalika, yana cikin wannan yanayi na zama, iz utiya bi miktalin, sai aka zo da miktal. Miktal wani buhu ne, abu ne wanda yake kamar buhu, yana ɗaukar sa'i 15 zuwa sa'i 20, kamar ka ce kwano ɗan gaya. Buhun yana ɗaukar kwano ɗan gaya, kwano 15 zuwa kwano 20, ko kuma irin kwano na bogaji, sai a kiyasta a ce to adadin kwano ɗan gai kwano 20 ko kwano 15, to ya adadin wannan kwano namu da aka auna, to kamar wannan. Yud'a al-arq, ana ce mishi al-arq. Fa qala idhhab fatasaddaq bihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka tafi da wannan ka je kai sadaka da shi mana. Qala ya rasulullah wallazi ba'athaka bil haqq, ya ce ya ma'aikin Allah, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ma baina labataiha ahlu baitin ahwaju ilaihi minna, aiko yanzu babu wasu mutane da suka kai mu buƙata, ba wanda suka fi mu buƙatar wannan, in dai ana nufin mabukata za a ba, to ko babu inda suka fi mu buƙata. Qala fantalik fa'adimhu iyalaka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je ka ciyar da iyalinka. An gane? To malamai sun ce, musamman malikiya, idan mutum ya sadu da matarsa Da mantuwa, wannan za mu zo kansa insha Allah. Amma mun faɗa, za ka iya shan ruwa ka manta, za ka iya shan lemo ka manta, amma za ka iya saduwa da mace ka manta kana azumi? Zai iya yiwuwa ko tun da aka faɗa, amma dai haka zo kai wasa da ita, haka sa duka ka manta. To in kai ka manta, ita ta manta? In ka manta, ita mace ta ka ta manta? To idan mutum ya sadu da matarsa, in tilasta mata yi, mata ko baiwa, to zai yi kafara, zai yi wa kansa 61, ita ma ya zo ya mata, tunda takura mata yi, tilasta ta yi, ko mata ko baiwa, to dolensa. قال حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثنا عبد الجبار بن عمر قال حدثني يحيى بن سعيد عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك فقال: وصم يوما مكانه. Yace kai azumi a rana ɗaya a matsayin me? A matsayin kafara, ramo kenan. To shiwa John wancan maganan ne kenan? Eh, ban ji ba. A'a, hankalinka ba baya tare da mu. Shine aka ce yana da alaka da wancan abincin. Ya zai yi? Zai ci shi da iyalinsa, sai kuma ya azumi ƙwaya na wace ranar? Na wannan ranar da ya karya. Yawa, haka ne? Aha. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن ابن المدوس عن أبيه المدوس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة لم يجزه صيام الدهر. Wannan hadisin da'ifi ne. Wai duk wanda ya sha ruwa da rana a watan Ramadan, to in zai azumin rayuwarsa gaba ɗaya ba zai iya biyansa ba. Amma hadisin da'ifi ne, ba ga hadisi baya ba an karanta. Kuma ce aka yi fa min gairi rukusatin kenan, da me? Da kuskure. Idan kai kuskure, kuskure sunansa kuskure. Kuma yanzu muka ce ana gyara kuskure, da ba a gyara kuskure ai ba zai yi. Babu ma ja fi man afdara nasiyan. To ga wannan hukunci, wanda ya sha ruwa da kuskure ko ya ci abinci da kuskure. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن عوف عن إكلاس ومحمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكل ناسيا, wanda ya ci abinci da mantuwa, wa huwa sa'imun, yana bacci, yana azumi, halata kaunihi sa'iman, yana azumi sai ya ci abinci da rana, falyutimma sawmahu, ya cika azuminsa saboda mantawa. In kana azumi sai ka manta ka sha ruwa, shikenan zaka cika azumin. Fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu, Allah ne ya ciyar da kai, shi ya shayar da kai, dan haka babu laifi, babu laifi. Kawai abin da ke kanka shikenan, kawai ka kame bakinka. To matsalar abin nan, abu mai yaji ka ci, ko dan wake, ko ka ci dambu, ka yi ci dan wake, dan wake ya ake cewa, lauma ake cewa shi ma? Ka ci dan wake lauma ɗaya ko lauma biyu, ko ka danki dambu, ka danka biyu, ka yi danka ta uku, sai ka tuna kana azumi, to ya za a yi? Na? Sai ka manta? A'a, kamar ya ka manta. Cewa kai fa mantawa kai ka ci, kai loma ɗaya ko loma biyu, daga ba sai ka tuna. In ka tuna me kenan? Sai ka kuskure bakinka, ka ci gaba da azumi. To ya za a yi da abin da aka ci?
A'a. Na? Kamar ba ku gane me nake nufi ba. Maganar Allah ya ce yadda kai ko ya shayar da kai, ni fa na karanta na fasara. Ni cewa ne to abin da ka ci din, in dan wake ne mai yaji, kayi lauma uku sai ka tuna, to me za ka yi? Haka za ka haƙura har yajin ya wuce, ba za ka sha ruwa ba. Saboda idan ka sha ruwa yanzu mai kai da ganganci kai, in ka danƙi kwaki ko ka danƙi dambu, kai danƙa ɗaya ko danƙa biyu ka ci, eh, ban ji ba, sai ka tuna, to me ke kanka? Dakatawa ne ke kanka. To shi kenan sai ka sha ruwa. To yanzu ya za ka yi? An san kwaki fa yadda yake, sai a haƙura ko? Saboda aka sha ruwa yanzu da gangan aka yi haka ne? Yawo. To kaji haka kuma abin yake. So wancan wannan da gangan ne. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi Allah ya mishi rahama, ya ce wa fil hadisi dalalatu, a wannan hadisin akwai nuni limadhhabil aktharina, ga matafiya mafi yawan malamai, anna sa'ima, mai azumi, idza akala, idan ya ci, aw shariba, ko ya sha, aw jama'a, ko ya sadu da mace. Muka ce ka iya shan ruwa kamar ta ka ci abinci ka ba masaduwa, eh, ita ana ɗaukar lokaci, kai wasa da ita, kai kaza, kai kaza, sannan fa a zo sannan ka tuna ita. Ko da hakan to wannan dai ita iya yiwa, amma to ai kana iya muntawa sama da awa ɗaya ma. Ita kuma saduwa gaba ɗaya ba ta wuce awa ɗaya ko? To shikenan aka ce dai au idza akala, in mutum ya ci, au shariba, ko ya sha, au jama'a, ko ya sadu da mace, nasiyan, da mantuwa, la yafturu, ba zai karya azumin sa ba, zai ci abinci ba. Ma'ana azumin sa yana nan, kawai daga nan kamewa zai. Wa mimman qala bi hadha, daga cikin malaman da suka yi fatawa da wannan magana, ash-Shafi'i, akwai al-Imam Shafi'i, wa Abu Hanifa, akwai Abu Hanifa, wa Dawud zahiri wa akharuna. Wa qala Rabi'atu wa Malik, Rabi'atu ra'ayi da shi da Imam Malik suka ce yafsudu sawmahu, azumin sa ya baci da mantuwa fa, wa alaihi alqada'u duna al-kaffara, zai yi ramuwa amma banda kafara. Wa qala Da'un wal Auza'i wal Lays yajibu al-qada'u fil jima'i duna al-akli. Shi kuma ya ce a'a, idan ci ne ko sha ne wannan babu laifi, amma saduwa kam ya ce ban yadda ba, wannan sai an rama, ba ka fara rama, ramawa dai kawai za a yi tunda mantuwa ta shigo. Wa qala Ibn Daqiq al-Eid, to shikenan. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر قالت: أفطرنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم غيم. وترانا أزامن من زان الله صلى الله عليه وسلم sai muka sha ruwa a wani yini wanda yake akwai gajimare, akwai hadari. Thumma tala'at ash-shamsu, daga baya sai rana ta huɗu. Qultu li Hisham, sai na ce da Hisham, umiru bil qada, amma an umarce su su rama ko? Qala fala budda min zalika, ya ce yi mana, ai ba makawa sai su rama. Amma a nan wasu malamai sun ce ba sai an rama ba. Idan yanzu kamar yau duka azumi muke garin nan gaba ɗaya, kun ga yau ga jumare ya buɗe ya rufe, ya buɗe ya rufe, to sai aka lulluɓe rana, sai muka ɗauka magariba ta yi, sai aka sha ruwa. Ana gama shan ruwa sai rana ta huɗu, ta bullo, ta bayyana. To wasu malamai suka ce tunda kuskure ne sai mu kame bakin mu ragowar ɗan mintunan, daga baya sai a ƙara sabon shan ruwa, azumin mu na nan. Wasu kuma malamai suka ce sai an sake. Amma ma dai wannan ba zai mana hukunci ba mu, sai dai 'yan ƙauye. Me yasa ba zai mana hukunci ba? Saboda akwai agogo, ba rana ke in ka ce rana ce, in ka je birane gini gine duk ya ma rufe ranar.
Sai dai agogo. Don haka tunda akwai agogo, to wannan rabkanuwa zai wahala ta hau kanmu. Babu ma ja'a fi sa'imi yaqi'u, babin da ya zo na mai azumi ne amai, to me ke hukunci a kansa? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يعلى ومحمد ابن عبيد الطنافسي قال حدثنا محمد بن إسحاق عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي مزروق قال سمعت فضالة بن عبيد الأنصاري يحدث أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج عليهم في يوم كان يصوم فدعا بماء فشرب. Wai wata rana, amma hadisin da'ifi ne, yana da rauni. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita a wani ne da yana yin azumi, sai ya ce a kawo mashi abin ruwa ya sha. Fa qulna ya rasulullah inna hadha yawmun kunta tasumuhu. Ma'aikin Allah, ai irin wannan rana kana yin azumi. Qala ajali, ce eh, walakinni qi'tu, sai dai na yi azumi, na yi amai ne, shine yasa azumin na. Amma wannan hadisin da'ifi ne, hadisin gaba shine hukunci. قال حدثنا عبيد الله بن عبد الكريم قال حدثنا الحكم بن موسى قال حدثنا عيسى بن يونس وحول سند قال وحدثنا عبيد الله قال حدثنا علي بن الحسن بن سليمان أبو الشعثاء قال حدثنا حفص بن غياث جميعا عن هشام عن ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذن الله تيرا da manci Allah su kara tabbata gare shi ya ce man zara'ahu alqai'u, wanda amai ya cizge shi, ya fusge ka, ya rinjaye ka ba da niyyarka ba, ba kai ka sa hannu ba, aman ne kawai da kansa, baka da mallake sa, baka mallaka sa sai to fala qada alai, ba sai karama ba. Wa man istaqa'a, amma wanda ya kakaro aman da kansa, fa alaihi alqada'u. To tashi wannan. Fa alaihi alqada'u, to zai ramuwa. Wannan kai ka kakaro shi da kanka, wannan kuma shi ya zo rinjaye kai. Babu ma ja fi siwaki wal kuhli lis-sa'imi, wai babun da ya zo na idan mutum yayi aswaki game da mai azumi ko kuma sa kwalli. قال حدثنا عثمان بن محمد ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو إسماعيل المؤدب عن مجالد عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ko da dai hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa haka take. Min kairi kisali sa'imi as-siwak, yana daga alkhairin mai aswaki, ai mai azumi, ɗabi'a mai kyau daga cikin ɗabi'u na mai azumi, abu mai kyau daga cikin abubuwan da ake so mai azumi yayi, as-siwak, yawaita azumi. To kaga nan bai tantance ba, zaka yi da safe yawaita aswaki, zaka yi da safe, zaka yi da rana, zaka yi da yamma. In kana azumi kai aswaki da safe, kai aswaki da rana, kai aswaki da yamma. Ba a buƙatar idan kana azumi ka zauna bakinka na bashi. Da aka ce bashi mai azumi ya fi ƙamshin turare a gurin Allah, ai ko kai aswaki in ka daɗe bakinka zai yi bashi, amma ba wari zai ba. Amma in mutum baya yi, to da bashi da wari da abubuwa da yawa sai su bayyana kuma. قال حدثنا أبو التقي هشام بن عبد الملك الحمصي قال حدثنا بقية قال حدثنا الزبيدي عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت اكتحل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صائم. Wannan ya halatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho, yana azumi yayi ƙaho. In kai ƙaho kana azumi babu laifi. Ƙaho, a abunan, abuwan kwalli nake so in ce, sa kwalli, manzo Allah sai ya sa kwalli na azumi. In ka sa kwalli kana azumi babu laifi.
Kwalli yana shiga ido, a idan nan akwai wata ƙofa, in kai haka zaka ji iska tana shiga. To kaga wannan ƙofar, in ka sa kwalli, tunda zaka sa kwalli zaka yi haka ka manne idan ka ne. Idan ka manne idan ka, kwallin ya shiga ko ina. In ya jika da hawaye ko da ruwan ido, kawo kwallin zai idan zai zuƙe, jijiyoyin da suka zuƙe ɗin nan ba su karya maka azumi ba, ba su karya maka azumi ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kwalli yana azumi. Sa kwalli kana azumi ba laifi ba. Babu ma jaa fil hijamati lisa'imi. To gashi nan babun da ya zo na ƙaho, me ke hukuncin ƙaho ga wanda yake azumi. قال حدثنا أيوب بن محمد الرقي وداود بن رشيد قال حدثنا معمر قال حدثنا معمر بن سليمان قال حدثنا عبد الله بن بشير عن الأعمش عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفطر الحاجم والمهجوم. Manzon Allah tsira da wancan Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce da wanda ya azumi, da wanda ya ƙaho, da wanda aka yi ƙaho sun karya azumin su. Iktalafa an-nasu fi ta'wili hadha al-hadith. Malamai sun ƙaru juna ilimi game da fassarar ma'anar wannan hadisi. Fa dhahaba ta'ifatun min ahli al-ilmi ila anna al-hijamata taftiru as-sa'im qawlan bi zahiri hadha al-hadith. Cewa wasu malamai sun tafi cewa idan mutum yayi ƙaho to ya karya azuminsa. Suka tafi da zahirin wannan hadisin. فذهب طائفة من أهل العلم إلى أن الحجامة تفطر الصائم قولا بظاهر هذا الحديث. هذا قول أحمد ابن حنبل، مغنى الإمام أحمد بن حنبل، وإسحاق بن راهويه، وقال عليهما القضاء وليست عليهما كفارة. أما إن أنت أزمن سيا كري تو za su rama, amma babu kafara a kansu in mutum ya ƙaho. Wa ana ata'in qala man ihtajama huwa sa'imun fi shahr ramadana fa alayhi qada'u wa kafara. Shi Ada'u ya ce wanda ya ƙaho da rana da watan Ramadan to zai rama kuma zai yi kafara. Warwiya an jama'at min as-sahaba annahum kanu yahtajimuna laylan minhum. Wato laylan an rawaito cikin sahabbai suna yin ƙaho da daddare. Minhum daga cikin su Ibnu Umara, akwai Abdullahi da Umar, wa Abu Musa al-Ash'ari, akwai Abu Musa al-Ash'ari Abdullahi bin Qais, wa Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara musu yadda. Wa kana Masruq wal Hasan wa Ibn Sirin la yarawna lisaimi an yahtajima. Waɗannan bayin Allah manyan manyan bajuman malamai ba sa ganin mai azumi zai sha ruwa, zai ƙaho da rana. Wa kana al-Auza'i yakrahu dhalika. Al-Imam al-Auza'i ya ce eh to an dai kin haka. Wa qala Ibn al-Musayyib wa Sha'bi wa Nakai inna ma karihtu al-hijamatu lisaimi min ajli ad-da'f. Wai an ki mutun yayi ne saboda kada ya samu rauni. In yi azumin ya sha rana aka zo aka mai ƙaho aka ja jinin sa zai yi rauni, to wannan raunin kuma shine dalilin da yasa aka ce an ki. Wa mimman kana la yara ba'san bil hijamati lisaimi, amma cikin malaman da suke ganin a'a mai azumi zai iya yin ƙaho babu laifi, ba sa ganin laifi, a cikin su akwai Sufyan sauri, akwai Malik ibn Anas al-Imam Malik, wa Shafi'i, wa huwa qawlu Abi Hanifa wa ashabuhu. Waɗannan bayan Allah su kuma sun taba kan ya halatta za a iya yi. Wa ta'awwala ba'dhum lil hadith, wasu suka ce fassara hadisin nan ma'ana qawluhu afṭara al-hajim wal mahjum ay ta'arrudan lil iftari, wai sun kusa ganganta karya azumi. Amma al-mahjum, shi al-mahjum falidhafi, wanda aka yi ƙaho wai ai rauni zai same shi, allazi yalhaqahu min dalika, wai rauni zai samu wannan. Wa amma alhajim, amma shi wanzamin, fala budda min an yasila ila jawfi shay'in min ta'amid dami, wai ila wajen zuƙo jinin Ai jinin zai iya taɓa bakinsa. To shine aka ce mai azumi ƙaho da wanda aka yi ƙaho sun kare azumin su, azumin su ya kare. Wai wannan shine ma'anar abin da ake nufi. قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبيد الله قال أنبأنا شيبان عن يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو قلابة أن أبا أسماء حدثه عن ثوبان قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أفطر الحاجم والمهجوم. وبإسناده عن أبي قلابة أنه أكبره أن شداد بن أوس بينما هو يمشي yana tafiya مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, tare da kalli littafinka, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil baqi' a baqi'a, famarra ala rajulin yahtajimu ba'da ma madha min ash-shahri 18 layla. Sai ya wuce ta wajen wani mutum 18 ga watan Ramadana da rana, sai ga yana yin ƙaho. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam afṭara al-hajim wal mahjum. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا محمد بن فضيل عن يزيد بن أبي زياد عن مقسام ابن عباس قال اهتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صائم محرم. Aka ce da'ifi ne, abin da yake daidai wa huwa muhrim din. Babu ma ja fi qiblati lisa'imi, babin da ya zo na mai azumi ne ya sumbanci mace. To ya za a yi? Kaga nan ana buƙatar tsafta tukunna ma, tunda abin da na faɗa a mafi yawan lokaci maza ba sa tsaftace bakinsu, ko kuma wani lokacin maza da mata abin da suka ɗauka in dai kai goge bakinka da safe ba za ka ƙara ba sai kuma gobe wata safiyar. Wannan kuskure ne, babban ƙazanta. Za ka yi goge bakinka da safe, sannan da rana, sannan da daren za kwanta, kai ma za ka fi jin daɗi. Amma mafi yawa sau ɗaya ɗaya ake yi. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba gaskiya. To kuma kun ga idan mutum ya zanto yana yin aswakin, ai shine ma zai ba da dama har mutum ma ya zo ya sumbanci matarsa. In ba ka bakin ka yana wannan mata, ina zaka doso ta? An gama da wannan. To sai hukuncin, to kayi aswakin, ka gyara bakinka, babu wata matsala. To na sha faɗa, ita sumbanta ba ta cikin al'adam, ba ta cikin al'adam. Shi yasa mutum ma sai daɗe ba ruwansa da ita. Amma in ba haka ba, abu ce wadda take kusanta soyayya. In za ka fita ka sumbanci matar kan ka dawo ka sumbance ta, ita ma ta ci albasa, ta ci goro, ta ci alkaki, ta danna kaza, bakinta na hannun albasa, in ka danyo ta ka sumbance ta za ka yi amai. To dole sai dai a haƙura, kowa a ta rigima. Sai wannan in saduwan ma wani sai ya sada matarsa no bai yana kinkimin bakin matarsa, amma zai iya ji a kinkimin matar wata. Bakinka sai ka tsaftace shi. To yanzu ka zo ka sumbanci mace tana azumi, kai ma kana azumi, amma ita ba lalle ba ne tana azumi, ta iya kila tana al'ada, tana al'ada, ita ba hukunci a kanta. Amma yanzu kai da kake azumi mai ke hukunci ko? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعبد الله بن الجراح قال حدثنا أبو الأحوص عن زياد بن علاقة عن عمرو بن ميمون عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبل في شهر الصوم. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbanta iyalinsa, yana sumbanta ta a watan azumi, a lokacin da ake azumi da rana. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر عن عبيد الله عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbanta iyalinsa idan yana azumi. Wa ayyukum yamliku irbahu, wane ne a cikin ku zai iya mallaka sha'awarsa? Irba sha'awa, irba haja, irba azzakari, irba hankali, dai yana ɗauka wannan. Ko da dai akwai labdin da ake cewa araba.
Waye a cikin ku zai iya mallakar sha'awarsa ya sumbanci matarsa? Abin nufi, kana azumi ka sumbanci matarka ba tare da ka bari wani abu ya faru ba. Wannan abun ƙarami ne ko babba? Ƙarami kamar fitar da maziyi, akwai laifi. Idan kana azumi kai wasa da matarka ko ka sumbance ta ka fitar da maziyi, akwai hukunci. Idan mani ne fita, akwai hukunci babba. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم عن شتير بن شكل عن حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا الفضل بن دكين عن إسرائيل عن زيد بن جبير عن أبي يزيد الدني عن ميمونة مولاة النبي صلى الله عليه وسلم قالت: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن رجل قبل امرأته وهما صائمان قال: قد أفطرا. ضعيف جدا. In ba haka ba ya warware na baya. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutum ne ya zo yana azumi, matarsa tana azumi, sai ya sumbanci matarsa, me ke hukunci? Sai aka ce azumin su ya kare shi da ita, amma hadisin yana da rauni, yana da rauni. Gani? In za ka iya sumbanta matarka babu laifi, da safe ka sumbance ta, ko da rana ko da yamma, ta ɗan yi wanka, ka ɗan yi wanka, da ɗan jikinka ya ɗan yi ƙarfin azumi, tana aiki sanda aiki, to barin ta yaki ko in kama miki ko kaza kaza, sai ka ɗan sumbance, ka ɗan rungumo ta, sai ka sumbance ta, sai ka fita, babu wani abu. In haka kuma zai haifar da matsala, a'a, eh to ai ni ba abin da zai shafe ni, to ita kuma wani abin zai shafe ta, to sai a hakura yi. Babu ma ja'a fil mubasharati lis-sa'imi, wai me ke hukuncin mutum ya hoggin din matarsa? Ka rungumi matarka kai hoggin ɗinta a lokacin kana azumi. Eh to hoggin ba al'ada Bahaushe ba ne. Inda Bahaushe yake da ita akwai, in wani lokacin ka dawo unguwa yaranka za su tarbo ka su rungume ka, to wannan ko kuma kawa da kawa ko abokai, musamman an shaku ko an daɗe ba gaisa ba, haka dai. Amma ba al'ada Bahaushe ba ne mafi yawan lokaci, sai dai kawai gum a ta cewa sanda zuwa ce yau ba. To mutum ne ya rungumi matarsa yana azumi, mai ke hukunci? Runguma kawai aka ce, ba a ce wasa ba. To kaga duka wannan me wani hukunci me ake so a nuna mana da babin da muka karanta na maganar sumbanta in ana azumi, da babin da muke karanta za mu karanta yanzu insha Allah wanda ke maganar runguma, me ke gwada mana? Na'am, kai magana, ai ban ji ba.
Kyakkyawar alaƙa ta soyayya tsakanin
Kyakkyawar, wannan yana nuna mana kyakkyawar alaƙa da soyayya tsakanin miji da mata. Shi ke nuna mana wai ana so a gwada maka Allah ya karrama ka kai miji, ana so a nuna maki Allah ya karrama na ta kike mace. Wai ɗin nan ibadar da kuke ta azumi Allah kuke wa fa. Allah ba abun wasa ba ne, amma dan ya faranta muku ba tsoron ku yake ji ba, ba abin da za ku amfani Allah da shi, amma ya ce ya ba ku dama dan ku soyayya, ku nuna ƙauna, ku nuna soyayyar juna. Kana azumi zaka iya sumbanta matarka, zaka iya rungumar ta. Iya runguma ba zai karya azumi ba, iya sumbanta ba zai karya azumi ba, in zai karya ka bari. Amma mu ba wannan muke ba, muna magana akan yadda mu'amala mai kyau take tsakanin ma'aurata ta fuskar soyayya. A azumi ma sai da aka shigo da wannan aka ce, to me yasa ma ba yi ne? Yaushe rabon da ka rungumi matarka in dai ba saduwa za ka da ita ba? Yaushe rabon da kai wa matarka kisin in dai ba saduwa, in ma za ka sada ita ba ka kisin ɗin bakinta? To me kenan kuma? In kuma akwai jami'an tsaro sai a haƙura. Dan da kurkuku muke rayuwa, to ga kurkuku ga jami'an tsaro, ya za a yi? Sai a haƙura kenan ko? Amma in ka samu guri, in aka samu dama, sai a ɗana. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل ابن علية عن ابن عون عن إبراهيم قال: دخل الأسود ومسروق على عائشة.
Sayyidina Aswad da Masruq ibn Ajda suka shiga wajen Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Faqala, su biyu suka ce, akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yubashiru wa huwa sa'imun? Tambaya suka yi, hala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya runguma iyalinsa yana azumi? Qalat kana yaf'alu wa kana amlakakum li irbihi. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, amma kuma ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ku mallaka kansa wajen sha'awarsa, kowa zai iya yin wannan. قال حدثنا محمد بن خالد بن عبد الله الواسطي قال حدثنا أبي عن عطاء بن صائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال ركس للكبير السائم في المباشرة وكره للشاب. Kaji kuma kai sabon aure kaji? Na'am, majuwa a to da kai an kira sunanka me ne ce baka ba to kai shiru. Na'am, eh, kana cikin matasa. Idan wai aka ce tsoho an halatta wa an ba wa tsoho dama in yana azumi zai iya rungumar matarsa, amma aka ce wa kuriha lishab, an karhanta matashi ko saboda shi matashi ba zai iya haƙuri ba, daga nan wani abubuwa za su iya faruwa, amma shi ma an ba shi dama, an karanta ba na ba laifi ba ne ba, ba a so a yi ne. In ka san kana mallakar sha'awarka babu laifi. To ashe duk manufa aure da abubuwa duk mun manta su, in ba haka ba kana ibada ma ta azumi sai da Allah ya baka dama ka nuna mata ka soyayya. To ba a yi dai. Babu ma ja fil ghibati war rafasi lisa'imi. Wai babin da ya zo na me ke hukuncin wanda ke azumi ya je ya ta yi da mutane, ya ta gulma, ya ta yi da mutane, ya ta gulma, yana yi da mutane, me ke hukuncin wannan? Warrafasi da kuma kalmomi, waɗannan kalmomi da ake yi suna da muni. Wanda duk zaka zo ka ɗauki wayarsa in ya fara soyayya ka ce chatin ɗinsu zan gani, chatin ɗin nan ba musulmin chatin ba ne ba, wani kafiri ne ta ƙadarin chatin mara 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 mutunci. To shi kaga kuma wannan su ne arrafasu. Wayan nan da ake yi da abubuwa dai ga sunan dai chatin ne, wani kafirin chatin, wani annamimi. Da musulun chatin ne lafiya kalau, amma kalmomin da ake faɗa wanda ake gaya wa juna ana rubuta suna da matsaloli fa, suna motsa sha'awar juna duka. To ya za a yi? Alhadisi rabi za ku yin ka kira ta waya ko za ka ja mata kala sallallahu alaihi wasallam. Sai a kiyaye kalmomin da za ka gaya mace, ba dole sai ka yi wancan ba. To mai azumi ko matarka ce an hana arrafasu. Rafasu su ne kalamai da ke iya motsa soyayya, a abin sha'awa, wanda suna iya motsa mace sha'awa, kai ma suna iya motsa maka sha'awa. To in kana azumi kar ka yi su, in kana aikin haji kar ka yi su. Wasu ma kalaman an fi yin su a lokacin da ake kusanta iyali ko saduwa ko kusa da saduwa. To wannan bai dace mai azumi ba, domin wani in yayi zai fitar da wani, wani in ya ga mace zai fitar da wani abu, wata mace in ta ji ƙanshin turare za ta fitar da wani abu da sauransu. قال حدثنا عمرو بن رافع عن عبد الله بن مبارك عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والجهل والعمل به فلا حاجة لله في أن يدع طعامه وشرابه. من لم يدع قول الزور, wanda bai bar shaci faɗi ba, bai bar ƙarya ba, bai bar shaci faɗi ba, wal jahala, bai bar wauta ba, yi ta wauta. Kaga masu azumi wanda suke hawa social media su ta suna faɗan posting, suna posting, suna faɗan kalamai marasa daɗi na jahilci. Wal amala bihi, ko aiki da wauta, fala hajata lillahi fi an yada da'amahu wa sharabahu. Allah baya buƙatar ka ba abincinka ko abin shanka.
قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن أسامة بن زيد عن سعيد بن المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رب صائم، da yawa mai azumi, laysa lahu min siyamihi illa al-ju', ba shi da ladan azumi sai yunwa kawai. Wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar, da yawa mai tsewan dare ba shi da lada sai bata lokaci da hana ido bacci saboda yayi riya. قال حدثنا محمد بن الصباح قال أخبرنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم صوم أحدكم، إن رانا أزمن ɗayanku, فلا يرفث، kada ya zo ya kalmomi na batsa wanda ba su dace ba, wala ya jahal, kada ya zo ya wauta. Fa in jahila alaihi ahadun falyaqul inni mur'un sa'imun, in wani mutum ya mishi wauta to ya gwada cewa yana azumi. Babu ma jaa fi suhur, fi suhuri, babin da ya zo na yin sahur. Sahur shine abincin da za a ci bayan an kwanta bacci, an tashi dab da hudowa alfijir, to sai a tashi a ci abinci. To wannan abincin da za a ci shine as-suhur. قال حدثنا أحمد بن عبدة قال أنبانا حماد بن زيد عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا. Wannan ya zanto nassi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nasanta, ya faɗa umarninsa, maganarsa mai albarka da daraja tana hukunta umarni ne. Ku yi sahur. Fa inna fi suhuri baraka, a cikin sahur akwai albarka. To in aka ce akwai albarka, akwai albarka kuma haka take, akwai albarka hissan wa ma'ana, kai ƙoƙari kai. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا زمعة ابن صالح عن سلمة عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: استعينوا بطعام السحر، wai ku nemi taimako da abincin sahur, ala siyamin nahari, akan azumin ku da kuke na rana, wa bil qailula, ku yi baccin qailula, ala qiyamil layli, dan ku samu damar yin azumin dare, ai sallar dare na fulfulin dare. Ko da dai hadisi na da rauni, amma ma'anarsa tana da kyau. Babu ma ja fi ta'kiri suhuri, babin da ya zo na to sahur, wanda ya ci abinci ƙarfe 1 dare bai yi sahur ba. Amma idan zaka yi azumi gobe sai ka ci abinci ƙarfe 1 dare, ka ci ne dan ka rage wa cikin ka, kuma ya danganta da me ka ci. Wani abincin ƙarfe 10 zaka ci zai kwana lafiya kalau, saboda ka ci, ka yi kyakkyawar ci ma, ka ci abinci mai kyau. In ka ci abinci ƙarfe 1 ba kai sahur ba, ƙarfe 2 ba kai sahur ba, ƙarfe 3 ba kai sahur ba, sai wajen 4 saura ko 4 da wani abu, to wannan shine lokacin sahur. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن هشام الدستوائي عن قتادة ابن دعامة السدوسي عن أنس بن مالك عن زيد بن ثابت قال، سيدنا زيد بن ثابت يتي: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة. من يسهر tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka miƙe za mu sallah. Qultu kam bainahuma, nace za a iya samun minti nawa ko awa nawa? Qala qadru qira'ati kamsina aya, a gwargwadon a karanta aya 50. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن عاصم عن زر بن حذيفة قال تسحرت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم هو النهار إلا الشمس لم تطلع. Wannan hadisin ya ce tasahartu, mun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa naharu, lokacin kamar gari zai waye, illa anna shamsa lam tadlu, sai dai rana bata huɗu ba, amma dab da gari yayi sha, shine ma'anarsa. Amma malamai sun ce hadisi ne mansuki, an shafe shi, ba a hukunci shi. قال حدثنا يحيى بن حكيم قال حدثنا يحيى بن سعيد وابن أبي عدي عن سليمان التيمي عن أبي عثمان النهدي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yamna'anna ahadakum adhanu Bilal min suhurihi. Kada kiran sallar Sayyidina Bilalu ya hana ɗayan ku yin sahur. Kun gane ko? Sayyidina Bilalu in ya kirawo sallah, to kada kiran sallar sai hana ku yi sahur, ku ci abinci da kuke ci. Fa innahu yu'adhdhinu liyantabiha na'imukum. Yana yi ne dan ya tayar da wanda yake bacci cikin ku. Kiran farko kenan ko? Yanzu ya ake kiran sallah? In ka zo ka ce as-salatu khairu minan nawm, kai ta da farko, me ta hukunta? Na'am? Amma shi ma da yana aiki da abun, shi kansa da ya kira sallah yana aiki da wannan hukuncin? Ba al'ada ba, shi da yana aiki da magana? Eh? Yana yi? Baya yi. Wanda yadda muke kiran sallah, za a yi kiran sallah farko, shikenan, wannan ke gwada cewa a tashi mutane su yi sahur. Ko? Ana cikin yin sahur, ana cin abinci, ana sahur, ana cin abinci, sai aka zo aka kira sallah aka ce as-salatu khairun minan nawmi. Me ke gwadawa? A daina cin abinci. Eh? A zo a yi sallah daina cin abinci. Ba haka ba ne ba? To sai su kuma suka ce a'a, dole sai dai a dawo da as-salatu khairu minan nawmi kiran farko. Shine ni nake tambaya akan waɗannan da suka dawo da as-salatu khairu minan nawmi kiran sallah farko, shi wanda ya wannan yana aiki da hadisin? Yana aiki da kiran sallah tashi? Baya yi. Shi ma yayi dai a aikatance, ya kira sallah as-salatu khairu minan nawmi. Bacci ma zai yi ko ya ci gaba da wani abu, saboda akwai tazara wajen fa awa 1 da wani abu. A'a, sosai mana. Sai can kiran sallar da ake as-salatu khairu minan nawm, shi in ya kira shi kawai bambancin sa da wannan kawai shi ba zai ce as-salatu khairu minan nawm ba. Ita kalma as-salatu khairu minan nawm zai faɗe ta ne a kiran sallar farko. Amma a kiran sallar da ake as-salatu khairu minan nawm na gama gari shi ba zai ba. Shine muka ce to shi ma din dai bai aiki da wancan kiran sallar nashi ba. Ko yayi? Bai ba. Ko a masallacin ya ce as-salatu khairu minan nawm, zaka ga shi ma ba lokacin in ya ce, duk wanda ya ce as-salatu khairu minan nawm ya gama me? Ya gama ci abinci, shi ya gama? Bai gama ba. Me kake so ka ce? Da tun ɗazu mai yasa baka yi magana ba da nake ta magana?
Kamar ina ganin kamar magana da ka faɗa da cewa kiran sallar farko yana faɗakar da masu bacci.
Na'am. Eh.
Lallai abin ya cancanta a yi asuba. Domin an ce khairu min an-nawm.
Eh.
Shi kuma na biyu, ai kowa baya bacci yanzu.
Fa innahu yu'azzinu liyantahiba na'imukum, yana kira dan ya tayar da masu baccin ku. Sai ka ce eh, shi ya fi cancanta ko? Ai me?
A ce asala.
Saboda me?
Saboda an ce khairu min an-nawm.
Wal yarji'a qa'imakum.
Eh, yanzu duk sanda wanda yake ya mulle Sai ya tsaya yi ya tasbihi.
Sai ya tsaya? Eh, a'a, to ai ba. Ai shi yasa ai ƙyale shi ne da na ga ɗauko bai kalli gaban ba. To ya za a to shine ai kauce, ai ya in ya fada ya fada, shi yasa ya kauce, ya ce wai ya tahi tasbih, waye shi ya yi wannan magana tashi. Kaga kenan in ka ce to ya zaka yi da kuma wal yarji'a qa'imakum, ai wancan ka ce dan a tahi masu bacci, to shi wannan sallah yake ba ma bacci ba, shi tun farkon dare bai bacci ba, sallah yake. Shi da aka yi asalatu me ake nufi? A maganar ka ana nufin a tsaye da shi, a tsaye da shi ya me? To kuma gashi a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa laysa al-fajru an yaqula hakaza, ba fa al-fajr ba ne wancan da za ku gan shi kiyau, dan wani haske da za ku gan shi kiyau, wanda shine ake a salatin farko. A'a, walakin hakaza Za a gan shi faya, shine me na lokacin asalatu da biyu. Ya taridu fil ufuqi sama, zai haskaka nahiyar sama ya faɗi haske, to wannan shine. Wancan kuma kiyu da za a gan shi kamar jela ta kura, wannan shine makareci. To kenan ba shine lokacin sahur ba, to an tsaye da shi. Dan haka abu abin a hasannu. Su sabbin yan izala, sabbin ahli sunna, su abin da suka ɗauka a salatu khairu minan nawm shine sunna, shine daidai, saboda haka za su yi a farko. Amma kuma su ma ba sa aiki da abin, domin to tunda kuka je ƙarfe 4, ya ƙarfe 4, ai kafin 4 ma bayan wani ya zo, ko ƙarfe 4 a salatu, alhalin kila sai wajen 5 misali da yan mintuna misali, sai ya ce a salatu khairu minan nawm. To shikenan. Kuma ma dai duk inda aka kira as-salatu khairu minan nawmi, da kiran as-salatu khairu minan nawmi da tada sallah minti nawa ake samu? Allah kalla ana samu minti 20 baya wi. To shi ma sai zo a sai da sallah asuba ai. Kuma duk wanda kace a daidaita so zai ce a ka samu matsala, ai sallah asuba bai ba. A to wannan saɓani ne na malamai, ba zafi ba ne. Amma su da suka zo sai suka ce duk abin da muka taso iyayenmu da kakanni muna yi ba daidai ba ne, nasu ne daidai. Kuma su ma da azumi sai su dawo kuma namu. Duk ilimi ne ya tabbatar, ba abun faɗa ba ne. Wancan ai sunna ne, to wancan bid'a ce ta kawo, sunna ce ita ma. In aka ce wannan bid'a ne to sai ka bar shi, sai kai sunna. To wannan sunna ne, wannan sunna ne, sai me? Eh, kowanne sai ka ɗauka, amma dai da azumin dole a ɗau wannan, domin duk wanda ya ce as-salatu khairun minan nawm da farko, to bai gwada cewa lokacin yayi sahur, bai gwada cewa kuma lokacin zai sallah asuba. Ba zai yi ba, na gaya ma ba zai yi ba, ko dai ya tafi harkarsa, ko ya koma bacci, ko ya kama ka ya alai saura dai. Ai shi yasa a bar su kawai da ne ɗauka ta suna.
Ba sallar farilla ba.
Eh.
Irin sallar da aka ce kai rubu da nau a faɗakar da su masu bacci su tashi su na.
Shi ne aka ce wal yarji qa'imakum. Ai shi ne, ai da iya wancan hadisin ya tsaya da ka samu guri. Babu ma ja fi ta'jilil iftari, babin da ya zo na ana so a gaggauta buɗe baki, ana son a gaggauta buɗe baki. Ko? قال حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن صباح قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه عن سهل بن سعد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الناس بخير ما عجلوا الإفطار. Mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matakar suna gaggauta sahur. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشير عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر، عجلوا الفطر فإن اليهود يؤكرون. Babu ma jaa ala ma yustahabbu al-fitr. Wai in aka yi azumi me ake so a yi buɗe baki da shi? Ko da dai hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa sahihi ya ce, haka magana take. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الرحيم بن سليمان ومحمد بن فضيل وحول السند قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن فضيل عن عاصم الأحول عن حفصة بن سيرين عن الرباب أم الرائح بنت صليء عن أمها سلمان بن عامر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أفطر أحدكم، إن ɗayanku ya sha ruwa ya buɗe baki ko zai buɗe baki, falyufdir ala tamrin, ya buɗe baki akan dabino, ya buɗe baki da dabino bushashe ko ɗanye ɗanye. Fa in lam yajid falyufdir ala alma fa innahu dahurun. In bai samu ba ya buɗe baki da ruwa, ruwa ma mai tsarki ne. Babu ma ja'a fi fardi as-sawmi min al-layl, babu da ya zo na wai azumin farilla ana ɗaukar mai niyya da farkon dare ne. Wal kiyari fi sawmi, da kuma azumin nafila kana da zabi, ka ɗau ka tashi baka yi niyya baka yi niyyar lokacin ka tafi da shi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا خالد بن مخلد القطواني عن إسحاق بن حازم عن عبد الله بن أبي بكر بن عمرو بن حزم عن سالم عن ابن عمر عن حفصة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صيام لمن لم يفرض من الليل. Babu azumi ga wanda bai ɗau niyyar azumi da daddare ba. In dai na farilla ne sai ka kwana da niyya.
قال حدثنا إسماعيل بن موسى قال حدثنا شريك عن طلحة ابن يحيى عن مجاهد عن عائشة قالت، نانا عائشة الله قالت تتشي، دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال هل عندكم شيء؟ Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gurin mu ya ce kuna da wani abinci ne? Fa naqulu la, sai muka ce a'a. Fa yaqulu inni sa'imun, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina azumi. Falyuqim yaya fayuqimu ala sawmihi, ce ci gaba da azumin sa. Summa yuhda lana shay'un, sai aka kawo mana kyauta wani abu. Fa yafdiru, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karya azumi. Fa qalat wa rubbama sama wa afdara, wani lokaci ya ce yayi azumi kuma ya karya. Qultu kaifa za, ya haka? Qalat tace inna ma masalu hadha masalu alladhi yakhruju bi sadaqatin fayudi ba'daha wa yumsiku ba'daha. Zaka iya tashi misali baka yi niyyar azumi ba, amma sai kuma me muka da shi ba mu da komai, to kawai ni ina azumi shikenan. Ko kuma kai da fa ina azumi, sai kaga wani abu an kawo ma, sai ka ce da na ina azumi amma dai barin tsaye da shi. Babu ma ja'a fi rajuli yusbihu junuban wa huwa yuridu siyam. Babun da ya zo mai azumi ya waye gari yana da janaba, wannan baka da komai. Idan mutum ya sadu da matarsa da daddare, ai da daddare sadu ita ko har lokacin sahur yayi bai alwala ba, ai wanka ba, sai ya sahur din sa lafiya lau. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن الصباح قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن يحيى بن أبي جعدة عن عبد الله بن عبد القاري قال سمعت أبا هريرة يقول لا ورب الكعبة ما أنا قلت من أصبح وهو جنوب. Na rantse da ubangijin Ka'aba, ba ni ne nace ba wanda ya waye gari yana da janaba falyufdir, ya karya azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن فضيل عن مطرف عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يبيت جنبا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana waye gari yana kwana da janaba. Fayatihi Bilal fayu'zinuhu, sayyidina Bilal ya zo ya sanar da shi lokacin sallah, bi salati, cewa lokacin sallah. Fayaqumu fayaktasilu, sai ya miƙe bacci. Fa anzuru ila tahadduril ma min ra'sihi, kuma ina ganin ruwa yana gangarowa daga kansa mai albarka. Summa yakhruju fa asma sautahu fi salati al-fajr, sai ya fita ina jin karatun sa a sallar asuba. Qala Mutarrif fa qultu li Amir afi Ramadan? Qala Ramadan wa ghayruhu sawa. Yace a wata Ramadan, ya ce ai da Ramadan da wani Ramadan ne ɗaya. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن نمير عن عبيد الله عن نافع قال سألت أم سلمة عن الرجل يصبح وهو جنب يريد الصوم. Mutum ne waye gari yana da janaba yana son yayi azumi, me ke hukunci? Qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusbihu junuban min al-wiqa'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waye gari yana da janaba kuma ya taki iyalinsa ne, la min al-ihtilami, ba wai mafarki yayi ba. Summa yaktasilu wa yutimmu sawmahu, sai kuma ya wanka ya ci gaba da azuminsa. Babu ma ja fi siyami dahri, babun da ya zo mai hukuncin wanda yake azumi kullum kullum ba hutu. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبيد الله بن سعيد وحول سند قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يزيد بن هارون وأبو داود قالوا حدثنا شعبة عن قتادة عن مطرف بن عبد الله بن شخير عن أبيه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام الأبد فلا صام ولا أفطر. Wanda yake azumi kullum ba hutu, shi bai azumi ba, shi bai huta ba, ba lada ke. قال حدثنا علي بن محمد, suka ce zajari ne, tsoratarwa ne dan kada ayi. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن مسعر وسفيان عن حبيب بن ابي ثابت عن ابي العباس المكي عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا صام من صام الابد. Babu azumi ga wanda zai dinga yin azumi kullum. Babu ma ja fi siyami salasata ayyamin kulli shahri, babu da ya zo na ana so mutum ya riƙa yin azumi guda uku na kowane wata, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. In kai ɗaya lada 10, ɗaya lada 10, ɗaya lada 10, uku so kaga 10 so uku 30 kenan, kowane wata ka azumci rayuwarka gaba ɗaya. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال أنبأنا شعبة عن أنس بن سيرين عن عبد الملك بن منهال عن أبيه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يأمر بصيام البيض.
Manzon Allah sai na umarni ay azumin hasken wata, azumin kwana ayyamul bidi, kwanuka masu haske, salasa ashara, 13 ga wata, wa arba ashara, 14 ga wata, wa kamsa ashara, 15 ga wata. Wa yaqulu huwa ka sawmi dahari, kamar mutun ya azumci gaba ɗaya rayuwarsa, aw ka hay'ati sawmi dahari, ko da dai da'ifi ne, ma'anarsa kuma sahihiya ce, akwai inda ya inganta. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا حبان أو حيان، حبان بن هلال قال حدثنا همام عن أنس بن سيرين قال حدثني عبد الملك بن قتادة بن ملحان القيسي عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قال ابن ماجه: أكد شعبة وأصاب همام. قال حدثنا سهل بن أبي سهل قال حدثنا أبو معاوية عن عاصم الأحول عن أبي عثمان النهدي عن أبي ذر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام 3 أيام من كل شهر فذلك صوم الدهر. Wanda yake azumin uku kowanne wata ya azumci zamani. Fa anzalallahu azza wa jalla tasdiqa dhalika fi kitabihi: man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha falyawmu bi asharati ayyam. Yini yana daidai kwana 10, kwana 10 sau uku kwana 30, 30 kuma kaga wata guda ke. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا غندر عن شعبة عن يزيد الرشكي عن معاذة العدوية عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 3 أيام من كل شهر. قلت: من أيه؟ Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azumin uku ga kowane wata. Tace to farko ko tsakiya? Qalat: lam yakul yubali min ayyihi kan. Tace ba ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ta inda ya fara shikenan yayi daidai, duk ta inda ya zo mashi. Da haka ba ruwansa 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata ne, a'a, duk ta inda ya zo to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da damuwa, zai yi ko farkon wata ko ƙarshen wata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.